Ga cewar duk yarinyar da ga yau ta ce ma kaza, yau ta ce ma kaza, yau ta ce ma kaza, tambaye kaza, tambaye kaza, wallahi babu soyayya a ciki. Domin duk yarinyar da take son ka, wallahi ba ta fiye tambaye tambaye ka, ba ta kaza, ka ba ta kaza, ba ta cika ma wannan tambayan, ba ta cika yawan tambayan ka, ka ba ta wannan, ka ba ta wannan, ba sa yi. Ai duk mace mai son ka za ga cewar duk yanda za a ƙoƙarin faranta mata take a kullum, yanda za a akwai in ma'ana ba ta son ta ga bacin ranka, yanda za a yi za ga cewar kullum yaya za a yi daga ta saka farin ciki. Amma kullum mace misali tana sa ka damuwa, tana sa ka damuwa. Idan ka ɗauki magana ta gaskiya ka ba ta shawara ta gaskiya ta watsar da shi, ba za ta ɗauka ba. Idan misali ka nuna mata ga irin kaza da kaza, kaza da kaza, ma'ana koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa ya ce ayi aikata, kaga tana watsi da magana, duk abin da ka gaya mata na alkhairi kaga cewa tana watsi da shi, wallahi babu su a ciki. Sannan kuma in kana so ka auna ga yaya cewar mace tana son ka ko ba ta son ga, inda zaka auna ta. Misali idan ta zo maka da buƙata, misali in ta zo maka da buƙata ce za ta yi kaza, sai ka ce kai baka da kaza a lokacin, amma dai zuwa lokaci kaza insha Allah za ka iya bata. Haka za ka ce mata. Misali ta zo ma da buƙata akan kuɗi, sai ta ce tana buƙatar kamar kaza, za ta yi wani abu da shi, to sai ka ce a yanzu baka da kuɗi, amma ta jira zuwa nan da kaza za ka bata. To in ka mata wannan abun, in kana so ka auna ta gane cewar ma'ana so take mata gaskiya ce ko ta ƙarya, haka za gane ta. Idan har ya kasance kaga cewar a cikin kwanakin da ka ɗiba mata, mana ayyamin ma'adudat, waɗannan 'yan kwanaki da ka lissafa mata kaɗan, kaga cewar kullum a ranakun ta kira ka da safe, ta kira ka da rana, ta kira ka da daddare, ta kira ka bayan sallar isha'i zuwa ƙarfe 9, 10 haka, 11, haka tana ma waɗannan abubuwan kullum. Ka tashi daga bacci, ya kake, da fatan kana cikin ƙoshin lafiya, wallahi babu soyayya cikin su, babu soyayya. In kaga ta takura maka ce zaka mata abu, mace in kana santa, in ka ta takura maka lokacin da kace zaka mata abu, wallahi babu soyayya ciki, babu soyayya. Amma ga tana tafiya yanda ya ce ka bata, misali ka ce zaka bata kaza, sai ya kasance cewar ma'ana misali a kullum ma'ana tana kiran ka so ɗaya ne, ko kuma ma'ana ba ta kiran ka, ta kwana 2 ta ɗaga ma waya, sai ta kwana 2 ta ɗaga ma waya. To wannan abun in kaga cewar yanda take maka din, duk da ka ce zaka bata kaza din, kaga ba ta yawan takura ma da kira kira da damuwarka da kula da kai da tiriyan ka da wani abu, to wallahi wannan tana son ka in dai ga ba takura. Amma in dai ga ta canza, in dai ga ta canza, tana kiran ka, tana baka kulawa fiye da da yanda take maka kafin ka ce zaka mata kaza zuwa lokaci kaza din, wallahi babu soyayya ciki. In dai ga ta fi ma wannan abu, don ba kai take so, kawai kuɗin ka take so, kuɗin ka take so. Domin yanzu iyaye, wasu iyayen daga ciki suna wani irin abu, shi yasa za mu ga cewar gashi nan, za mu ga cewar aure saurin mutuwa yake. Za ga kowane irin lokaci dan nan zaka ji an ce an daura aure, dan nan zaka ji an ce an daura aure. Yanzu daura auren da ake yi, idan da a ce za a lissafa mu adadin mutuwa da aure yake, wallahi sai ka sha mamaki. Mutuwar da aure da yake yi fa ya fi daura auren da ake yi. Dalilin da yasa, ma'ana auren ne ba daura shi akan koyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah. Za ga cewar yanzu fa idan misali ka je neman aure, abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya zo a cikin hadisi, sannan kuma ka je ka duba ya zo a cikin Tirmidhi, ya zo a cikin Tirmidhi hadisi na 1000 shi ma da 85, hadisi na 1085 a cikin Tirmidhi. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da yake cewa a haƙin iyaye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana, ma'ana in kana da aure, in kana ya ga yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni da zaka aurar da ita, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Manzon Allah yake cewa idan mutum ya zo neman auren ƴarku, ku duba mutuncinsa da addininsa, ku aura masa ya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ba ku ma'ana ba ku duba mutunci da addini ba kuka aura masa, to fitina za ta afku a ban ƙasa mai girma. Gashi nan za mu ga irin abubuwan da yake za mu ga ake yi, za mu ga cewa wasu iyayen, za ga cewa mutum ya zo neman aure, yana ji yana gani, za ga mutumin kirki yana bin koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da Allah subhanahu wataala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ga cewa kwata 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 ba wannan tsarin ake. Za ga abin da ake yi, sai an ga mai kuɗi na farko, sai an ga mai kuɗi za a ɗauka ba. In kai talaka ne ka je nema, dama can za ka ji an ce kawai ba za mata aure ba, ita karatu take yi, ko kuma ka ji an ce a su ba za mu ma ce karatu take ba, za a ce ita kawai ita ba za mata aure ba. To wannan da ka ji an ce ma kawai ka fece, kawai ba baka za yi. Za ga cewar ba za a ma wannan abu, amma mai kuɗi yana zuwa, yana zuwa, za ga ko bincike ba za a yi ba, kai tsaye za ga an ɗauka an bashi.